A mu abin da muke gwada wa masu kuɗi ba su kawo mana kuɗi ba ne, ko sun kawo ba za mu karɓa ba. Abin da muke faɗa shine mu gwada maka ga yanda zaka je ka yi. Ko daga nan ka ji ga yanda zaka yi, kai a matsayin ka na mai kuɗi ka nemi kuɗin ka, ka san yadda zaka yi ka gina shago, amma baka san inda zaka je ka nemi gina masallaci ba. Sai ka hada da wayannan malaman kwaram din ci suke yi, maha'inta ne. Yawa, to shine abin da ba sa so, irin wannan abincin da muke bararwa. Don suka je aka hana, eh ce kaga wannan yaron gaba ɗaya fitina ne ma.
Wannan bawan Allah ban san menene ke damun sa cikin kwakwalwarsa ba. Ba shi da kirki, baya son zaman lafiya, baya so ya ga Ahlus sunna sun zauna kalau ana karantarwa ba tare da faɗa ba. Shi abin da ya ɗauka sunna shine ya zauna ya dinga ambatan malaman sunna, malaman da suka hidimta wa addini da sunna tun ba a haife shi ba, ya aibata su, ya zage su, ya musu ba'a, ya musu ƙarya, ya musu sharri. Zan baka amsa, amma kafin na baka amsa ina neman afuwar mutum guda biyu. Mutane na farko su ne yan uwa masu albarka da suka dinga kira da akan cewa da Allah na ƙyale shi, kada na kula shi, bai kamata a kula shi ba. Tare da girmamawa, tare da yabawa bisa shawarwarinku, Allah ya saka muku da alkhairi. Amma ku sani maganganun mutum irin wannan ba waɗanda ake kyalewa ba ne. Kuskure ne mu sarayar da mutunci da kimar malamanmu saboda mutum irin wannan. Mun sani abin da ke faɗa ƙarya ne, mun sani abin da yake faɗa sharri ne, ƙage ne, yarfa ne. Amma kunne yana da ɗabi'ar in ya saba jin abu, jiya a faɗi ƙarya, yau a faɗa, gobe a faɗa, in ya saba da ita zai fara ɗaukanta a matsayin gaskiya. Wannan haka ɗabi'ar kunne take. To wajibi da duk ya fito ya irin wannan ƙaryar a bashi martani, a bashi amsa, domin a warware abin da ya faɗa, ya zama na cewa al'umma sun fahimci cewa ba gaskiya ba ne. Yanzu maganar da ike faɗa cewa malam wane ya yi alaƙa da sarakuna, ko ya yi alaƙa da masu mulki, ko ya yi alaƙa da attajirai, alaƙa da attajirai ko sarakuna ko masu mulki ta saba wa addini ne? In ta saba wa addini ya fito yi magana, za mu bashi amsa. Ana masu mulki sun bashi kuɗi, masu mulki su ba mutum kuɗi ya saba wa addini? Attajirai suna ba shi kuɗi, attajirai su ba mutum kuɗi, wannan ya saba wa addini? In shi ma ya saba ya sa rana za mu zauna akan shi wannan ɗin. Ai suna karɓar kuɗi su je su gina masallaci ko a gina musu markas ko a gina musu kaza. A cikin nan duka wanne ne isaba da addini? Wanne ne isaba wa addini? Idan a fahimtarsa da iliminsa da iya mustawarsa ta karatu ya fahimci cewa yin hakan ci da addini ne, kuskure ne, ba daidai ba ne, ya sa rana ni da shi mu zauna akan ita wannan matsalar ita kadai. Amma yanzu ba akan ta za mu tattauna ba. Wa'inda nake bawa haƙuri na biyu su ne yan uwa waɗanda za su iya jin sunansu a cikin wannan zaman. Zan iya kama suna ko kuma ma zan iya kunna sauti na mutum a ji muryarsa, domin ban yi waya da kowa ba kuma ban nemi izinin kowa ba. Amma ina ba da haƙuri na waɗanda za su ji. Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara musu imani. A tarihi na duka tunda nake, na saurari karatuka masu yawa na Dr. Idris tsakanin kutubobi da darussa. Ban taɓa jin Dr. Idris a cikin ɗaya daga cikin ɗalibansa, har waɗanda suka samu saɓani da shi da su, ban taɓa jin ya kama sunan ɗaya daga cikinsu ya kirawo shi da sifa ta cin hanci da rashawa ba idan ba wannan yaron ba. Ban taɓa jin ya aibata wani da cewa ya buɗe ƙofan corruption sai wannan ba. Duk da shi ba ɗalibinsa ba ne ba ma asali, in ana maganan ɗalibta ta wanda ka je gunsa ka zauna kai karatu, ba ɗalibin dokta ba ne. Amma mu ɗauka a yadda yake faɗa shi ɗalibin dakta ne, kai bal ma magajin dakta. To ban taɓa jin wanda dokta ya jarraha a cikin almajiransa irinsa ba, wanda ice da shi maha'inci ya buɗe ƙofan corruption. Menene ya faru? Ɗan shekaru kaɗan kafin rasuwan Dr. Idris, kamar shekara ɗaya, da akwai wani kes da ya faru a garin Bauchi. Sai kasance wannan kes ya yi faɗin da ya ji gaban hukuma, hatta kai ga an shiga kotu ma an fara shari'a. Wannan abin an yi shi Dr. Idris yana tare da wa'annan mutane a yana gidansa. Ba a kwan ɗaya, biyu, uku ba, sai Allah ya kawo jarrabawa, sai hukuma ta samu saɓani da Dr. Idris, aka zo aka kama dokta aka kai shi gidan da kurkuku aka ajiye shi. Shigan Dr. Idris kurkuku ke da wuya, wannan yaron sai ya amfani da wannan dama, sai ya buɗe wata majmu'a a WhatsApp, sai ya sa mata suna Lokaci Yayi. Sai ya tsitsinta daga cikin 'yan uwa masu da'awa da kuma waɗansunsu, ya sa su a cikin wannan group ɗin. Sai ya gabatar musu da kansa a matsayin shine yake kula da shari'a kaza, yana buƙatar tallafi wanda za su ci gaba da gudanar da wannan shari'a a kansa.
Ɗawainiyar masu shari'a, transport ɗinsu, lauyoyi da wane ne da wane ne da ɗawainiyarsu. Don haka ya za a yanzu? Sai ce kuɗi yake son a tara masa, ya sa account number da sunansa da bankinsa. Al'umma suka yi ta tura masa kuɗi, aka yi ta tura masa kuɗi. Yana cikin wannan sabga da wannan hada-hada, bawan Allah Attanshawi, Allah ya ƙara masa lafiya, sai abin sai ya ƙayatar da shi yadda 'yan uwa suke ta bada gudunmawa. Saboda a cikin wannan majmu'ar akwai 'yan uwa sosai, akwai Malam Ahmad Maiduguri, da akwai Malam Muhammad Sani Ibn Hazm, da akwai Malam Adam Abdallah, da akwai Malam Kaki Ramadan da sauran 'yan uwa, da shi Malam Attanshawi. Saboda haka Malam Attanshawi sai ya ɗauko wannan majmu'ar, sai ya zo cikin wata majmu'a daban da muke da ita mai suna Lajnatu Tanasu, sai i kawo mana batun wannan wancan majmu'a da aka buɗe mai suna Lokaci Yayi, da take gudana ƙarƙashin wannan yaron da Dr. Idris ya ce da shi ya buɗe kofan corruption. Da izo Malam Attanshawi, mu lokacin ni ban san da ita ba, sai ya gabatar mana da ita akan cewa da akwai wata majmu'a wadda take gudana ƙarƙashin wani, yana tara kuɗaɗe a cikinta domin ci gaba da ɗawainiyar shari'a da ake da su da suwa ne. Lokacin da Malam Attanshawi turo wannan jawabi, sai na masa martani, na ce ni kuma Malam Attanshawi ina da fahimta cewa yaron nan da ake shari'a da shi, da akwai ƙungiya mai ƙarfi ta ɗariƙa da aka ce ita take ɗaukan ɗawainiyar wannan shari'a tasa, ita ce ƙungiyar Fitiyano, wanda Fitiyano babbar ƙungiya ce da Ibrahim Kaulaha ne ma ika fata. Ya za a yi a buɗe wani personal account ko wani individual person kawai a tara masa kuɗi a ce zai yi fada against wannan ƙungiyar? Har nawa za ku tara? Sai na ce ni ina ganin a nemi wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyinmu na addini masu ƙarfi, kamar ƙungiyar Izala ko watanta, su shiga cikin al'amarin, su taimaka, su sa hannunsu, sai zama ƙungiya da ƙungiya ne maimakon wani individual person da kuma ƙungiya, ba za su iya faɗa tare ba. Na kawo wannan a matsayin iktirahi nawa, a matsayin abin da ni na iya tsinkaya, na kawo a matsayin shawara. Attanshawi sai ya martani wa magana ta, ya ce haka ne, ya kamata a ce an yi haka, to amma ai ita shari'ar da ake da matsalar da ta faru, su ƙungiyoyin da sauransu ai sun san me yake faruwa, kuma la'alla ma sun san ga dambaruwar da ake, amma ba su ce ga taimako za su yi ba. So tunda ba su zo ba, wannan ba zai hana a gefe guda waɗansu masu kishi su kuma su ce ba za su yi wani yunƙuri ba, za su yunkura su kuma su yi wani abu ba. Sunan su Shababu Sunna, wanda yanzu duk zan kunna clip din za ku saurara da yadda ma aka samar da ita wannan Shababu Sunna din. Ku ji Dr. Idris ne ya raɗa mata suna da aka je aka yi masa wani kutse. Cikin ikon Allah, da Malam Attanshawi gama faɗan wannan magana, sai na ce masa to yayi, ba komai, tunda nan cikin majmu'a ne, ga 'yan uwa bari su zo su saurari tattaunawar, mu ji shawarwarin su, sai mu ga menene abin da za. Idan shawara ta bayu zuwa ga a tara kuɗi din a tura musu, sai a tura. Mu da manufan mu kenan, tunda an ce ga abin da ake yi. Wallahi malam, da yake Allah Tabaraka wa Ta'ala mai hikima ne, da daddare muke wannan tattaunawa, ashe tun a daren Dr. Idris ya dawo, amma bai buɗe WhatsApp ɗinsa ba sai da asuba. To kun san shi malam, Allah ya masa rahama, akwai zafin nama. Yana kunna wayarsa ya buɗe WhatsApp ɗinsa, sai shiga group, sai i saurari tattaunawa. Da i saurari tattaunawa, a take e voice note, e martaninta. Martanin da Dr. Idris ya bayar, ya ce waccan majamu'a da aka je aka buɗe ba masa adalci ba. Maganan a ce an buɗe group ana tara kuɗi na ɗaukan shari'a da ake yi, ya ce wannan ba daidai ba ne. Sai ya kama sunan wannan bawan Allah, ya ce kuma idan wane ne ya yi haka, to lallai ya buɗe ƙofar corruption, ya buɗe ƙofar rashawa. Me yasa dokta ya faɗi haka? Ya ce domin duk abin da ya shafi ɗawainiyar wannan shari'ar akan kafaɗa ta ike. Ya ce duk abin da ake buƙata na kuɗi da transportation da ɗaukan ɗawainiyar lauyoyi, dokta ya ce don na biya na bayar. So kuɗin da na bayar ba a buƙatar a ƙara cewa za a nemi wasu kuɗin. Wallahi malam, a take Dr. Idris iba da wannan martani din. Sannan yaron da yake masu dabara ne, sai suka je sai suka yada wata propaganda akan cewa ai wannan wanan ma da suke shari'a da shi a gashi an kama shi ma an ɗaure shi. Kaga wannan zai baka labari akan cewa ai kuɗaɗen ku da suka karɓa ba su cinye ba, ba su kashe ba, dan gashi an yi amfani da su ma wannan nan an kama shi. Shi ma Dr. Idris ya ce wannan koyi ne da yan bidi'a.
Gurin yaɗa ƙarya. Ya ce a ji tsoron Allah, a daina yaɗa labarin da yake na ƙarya ba na gaskiya ba. Labarin cewa an kama wani ba gaskiya ba ne ba. To kaga labarin an kama wanan, su nan Shababu Sunna ko Matasan Sunna su suka yaɗa shi. Me yasa suka yaɗa shi? Don su closing wancan corruption din da suka yi a baya. Dr. Idris ya buɗe shi, ce ba gaskiya ba ne, ya ce ba a kama shi ba. A take a gurin yan uwa suka biyo da martani. Wannan lajinar da nake ba da labarin wannan abin da ya faru, da akwai Malam Ahmad Maiduguri yana ciki, da akwai Malam Adam Abdullahi yana ciki, Malam Kaki suna ciki, Malam Alkanawi yana ciki, Malam Baffa Hotoro na ciki, Malam Bashir Argungu na ciki, Abu Amar yana ciki, da sauran yan uwa duka muna cikin wannan majmu'an. Dr. Idris na ciki, Malam Attan Shawi yana ciki, duk sun san da wannan tattaunawar. Dr. Idris kaga iya wannan tsukin ya jarraha wannan bawan Allah da magana guda biyu. Na farko corruption, na biyu halayen yan bid'a na ƙarya, wanda bara mu saurara mu ji abin da ya faru.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da Malam Anas. Jazakumullahu khairan. Eh, gaskiya ne. To amma gaskiya idan ka duba shi wannan lamari, lamari ne fa na wanda suka tashi a kansa. Sabila da idan ka ɗauki wannan maka shi a kotun da komi da komi, ai duka ma akwai manyan ƙungiyoyi da suke na Ahlus Sunna sun san da yayi haka. Amma
Masha Allah, masha Allah. To wannan shawara ce mai kyau ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Bara ƴan uwa su gama halatta gaba ɗaya, sai mu ji menene abin da ya kamata a yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu baki ɗaya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim, amma ba assalamu alaikum yan uwa. Na ji tattaunawa da yan uwa da kuke akan wannan kadiya da ta taso, wadda kuma har kuna maganar cewa wai a samu wani kuɗi a taimaka musu, da kuma wasu na daga cikin masu da kuke tattaunawa suna cewa ya kamata a tuntuɓi ƙungiyar Izala, tunda ita wannan ƙungiyar Fitiyani ƙungiya ce, tsohuwar ƙungiya, ta daɗe da kafuwa, ba da haɗa ƙarfinsu ba. To ni a tattauna kuna da nake ganin da kuke, gaskiya ni ba ku yi min adalci ba. A rashin adalcin da ba ku yi min ba, ai kun san na fito waɗannan abubuwa da ta taso, ai ya kamata aƙalla ne ku tuntuɓe ni. Kuma shi kansa Jamil, in har ma kun yi magana da shi, shi kansa ai bai min adalci ba. Akwai abubuwa da yawa da ku ba ku san su ba, ni ne na san su. Ai ya kamata ku tuntuɓe ni, amma bara ku zo cikin majmu'a nan kuna ta tattauna kuna ce a ba da taimakon kuɗi ba. In ku haka ne ba ku mun adalci ba, tunda matsalar kadiyan ta taso duk kusan a kaina ne. Da farko maganan ita wannan da kuke kiranta ƙungiya na Shababu Sunna ko Matasan Sunna, ta wannan ƙungiya kusan babu ita, ba ƙungiya ba ce ba ma. Abin da ya faru lokacin da ni na ba su shawara, lokacin da ake ta shawarar da a ɗauki mataki zuwa wajen 'yan sanda da kotu, suka ce to da wani suna da amfani da shi, ce to ku sa kawo wa kanku Matasan Sunna. Iyakarta kenan. Da aka ba wata ƙungiya ba ne, ba ta da shugaba, ba ta da sakatare, ba ta da kowa, ba ƙungiya bace, ƙungiya ne wadda babu ita. Kawai an yi dan ba za ka kai kara wajen 'yan sanda ko kotu ba ne ba tare da an san mai adireshin ɗinka ba. Haka me sunan ka? Da haka sai aka ce su sa wa kansu suna su kawai a matsayin Matasan Sunna masu kare suna kai wannan kara. Haka wannan ƙungiya dama babu ita, balle a kafa ta, balle a auna ta, a yi muwazananta ko a yi muƙaranta da wata ƙungiyar Fitiyano. Wannan ya kamata ku san da wannan. Abu na biyu, aka zo maganan kuɗi. Wannan abu baya buƙatan wani kuɗi a ciki. In kuka buɗe wannan ƙofa, za ku buɗe ƙofa ce ta ɓarna. Duk al'amarin da kuɗi ya shiga, to ƙarshe da zo ana zargan juna, ana a koma baran-baran. Me ake buƙata? Lauya ne. Na ba su lauya, kuma lauya ne ya ji ya yi zama da su. Duk rubutun da aka yi lauya ne aka rubuta, ba a ce su ba da kokobo ba a cikin su. Maganar CD plate, CD plate wannan kyauta ake buga shi. In kana da naira 20, naira 50 ma, naira 50 za a buga maka CD plate. Me a ciki? In wurin mu ma suka zo nan, gashi nan Malam Suleiman da yake daidai, in 100 suke so da a yi musu na me a tara kuɗi a ciki? Zuwa yan sanda za ka biya kuɗi ne? Zuwa kotu ne an biya kuɗin lauya. Me ya ce a tara kuɗi a biya wani har ana ce a sa akawun ɗinsa? Gaskiya ku ji tsoron Allah, ji tsoron Allah. Wannan ba maganan kuɗi da ce a tara kuɗi a majmu'a tura mu wani akawun ɗinsa, babu wannan. Yawa nan nesa ma muna taimaka musu, balle wannan ƙaramin al'amari. In kuma shi Jamil ne ya kawo muku wannan abu, to gaskiya ya ɗauko hanyar da corruption da ya shiga, kuma dai kawo saɓani, a zo ana ta rikici na maganan kuɗi. Haka ba wani kar wani ya ce zai ba da kokobansa a cikin wannan, ba abin da yake buƙatar wani kuɗi.
Lauya ba su suka ɗauka ba, ni na tura musu lauya. Rubutun duk lauyan shi yayi. To me da a je wajen 'yan sanda su ce ba da kuɗi ne, ko da a je wajen kotu a ce ba da kuɗi? Mu ba da cin hanci, balle a ce ko da a je a bai ma 'yan sanda kuɗi ko da a je a bai wa kotu. Illa iyaka mun da ake buƙata kawai su matasa suka abin su riƙa bibiya su ji me ke gudana. In an ce da a yi wani rashin adalci, su ce ba su yadda ba, su nemi a ba su shawara, iyakar ta kenan. Abu na biyu, maganar ƙungiyar Izala kuke, Izala ba ta taimakon wani wadda baya cikin ta. Wannan kowa ya riga san wannan. In kaga ƙungiyar Izala ta yi abu, sai in kai memba nata ne kana cikin ta. Duk wannan rikicin da ake kawo da kawo, Izala ta yi magana da sunanta na Izala tun farkon rikicin har zuwa ta sa baki a ciki? Ba ruwanta, saboda ba memba ne nata wanda yake da rijista ko yake da abin. Assalamu alaikum. Abu na biyu wadda ya kamata dan yi bayani akan su wadda ban yi ba shine waɗannan matasa ko kuma waɗanda suke magana akan wannan matsala, wato sun yi wata ɗabi'a irin ta 'yan bidi'a, shine ka yi saurin ka je ka ba da labari akan abin da baka da tabbas a kai, sai daga baya kuma ya zo ya tabbata abun ba haka yake ba, a zo ana jin kunya. Bai dace matasa waɗanda suke dangana kansu zuwa ga sunna ko ma suna dangana kan zuwa ga malinta su riƙa ba da labari baka da tabbas a kai ba, ƙarshe ka zo ka ji kunya. Dama can da suka yada cewa an kama a waye kama shi? Waye kama shi? Ba wanda ya kama shi. Tintinin farko ba kama shi ba. An je ne ana tattauna da shi wajen 'yan sanda. Suka tambayi 'yan sandan, shin yanzu zai tafi gida ne ko kuwa yana ƙarƙashin kulawan 'yan sanda? 'Yan sanda suka ce yana ƙarƙashin kulawan mu. To yana ƙarƙashin kulawan mu shine cewa an tsare shi, shine kuma ya nuna cewa ba da a ba da belinsa ba. Suka hau social media, ina gani na ce kaga waɗannan matasa za su mai da kansu kamar 'yan bidiya, 'yan ɗariku, su ba da labari 10 duka samu tara ƙarya ne. Ni da gaji na ce wannan abu da suke faɗa ba daidai ba ne. Sun san halin 'yan sandan Najeriya kuwa? Ba wanda ya tsare shi dama. Tsawon tattaunawan da ake yi ne da shi a wannan gurin. Suna tafiya shi kenan suka bashi ya tafi gida a wurinsa da sunan beli. To kun fito social media kuna an kama shi, an kama. Wasu ma ce wai DSS, wajen DSS aka je, sai ga an nuno waye da ankwa, wai DSS sun kama shi. Wannan ƙarya ne. Haka ni gaskiya ina yawan nasiha wa matasa, in dai muna bin sunna, mu tabbatar da labarin da mu faɗa, mu tabbatar da authentic abin news ne ko information ne. Me gaggawan ka zo ka fito social media? Ko kuma waɗanda kuke yaɗawa ba kwa bincike, ba kwa komai, sai ku je ku yi ta yaɗa abubuwa. Ai mu muna da ka'ida, ita ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Dole mu tabiyi ne, dole mu yi bahasi, dole mu yi tasabbut. Ba kawai da ka ɗauki abu social media, na ji na ji, kila wakala rumu, ka je kana yaɗawa ba, sai ka zo ana jin kunya. Gaskiya mutane su yi hattara irin waɗannan abubuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana ina kwana? Lafiya, ya ayyuka, ya kwana biyu. To matsalan game da matsalar Malam Jamilu ko tara kuɗi, kamar yadda ka faɗa haka yake. Wannan ba salonsa ba ne, kuma a daidai wannan lokacin kusan wajibi ne su sanar da kai abin da ya kamata su tunda suna ƙarƙashin ka, kuma matsalar haka take tafiya. Sannan kuma ka yi gaggawa ka samu Malam Jamil ɗin inda haka ne, don akwai shafin da aka buɗe da suna Lokaci Yayi. To wannan shafin kafin ma ka fita a kurkuku ana tara kuɗi a cikinta don a ɗauko loya. An tara kuɗi ma a ciki, ana ta tarawa ma. To duba da haka, tun da ka yi wannan maganar, to ka sauri ka samu Malam Jamil ɗin ka sayar da wancan ɗin, don kila maganan ka ya fi ji, kila maganan ka ya fi ji. To na biyu kuma maganar idan ka samu labari ka bibiya ka tabbatar kafin ka yada. Haka ne, haka ne, amma fasiki ne. In ja'akum fasikun binabain, wanda shi ya wuce gaba kuma ka amintu da shi, gani kake wannan ba irin sai ka sha wajenka. Matsala ma da su ake yi shine ma sahun gaba. Tun su ne suka tashi suka shigar da matsalar. Idan ya zama ka labarin ga yadda ta kaya, ba ka da ƙofar da zaka ce ba haka ba ne ba, tun da kai baka gari kuma baka cikin, dole ka yarda da abin da ya faɗa.
Daga bisani sai ya zama ba haka ba ne. Saurin yada labari sai dai daga sika yanzu zai sauka ba sika ba ne, amma tun farkon wajen ka a matsayin sika yake, ba abin da zai hana ya irin wannan da ya faru. Amma kaga daga wannan din, to kaga zai yi wuya nan gaba ya fari wani labari mu ɗauke shi hannu biyu muna yadawa. Assalamu alaikum wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am, akramakallah, wannan maganar taka 100% ina tare da kai, kuma haka take. Kuma daga cikin waɗanda suka yada haddani da ni da Malam Kaki su mun yada gaskiya. Amma inda aka samu matsalar shine akwai wani Malam Jamilu a nan yake, to malam sai an musu tambihi gaskiya. Don musu bi yana samu muna yada irin wannan abu. So bi kenan. Lokacin da muka kama hanyar Bauchi, ya yi mun waya ya ce ai an sallami malam kaza kaza, muka fito live kuwa. Sai kuma bayan mun je sai muka ga ashe ba haka ba ne. To haka ma jiya da yake su suke gurin 'yan sandan, shi ya yi mun waya ya ce ai gashi nan, ai sun cafke shi, an je wajen amma sun cafke shi kaza kaza. Wala malam muka ƙara fitowa, wala malam mun ji kunya. To gaskiya malam, musamman matasan nan na Bauchi, sai an musu tambihi. Gurin gaggawarka da son a yi abu, to kuma daga ƙarshe ka zo a samu fashal. Abu abubuwa a hankali. Mu dai kan ba za mu ƙara karɓar labari daga gurinsu ba, don so bi kenan. Allah ya sa mu dace.
To kaga wannan abin da muka saurara, mun ji jawaban Dr. Idris da yadda ya ambata sunansa a matsayin ya buɗe majmu'an nan, ya buɗe ta gaskiya, to yayi corruption, kuma ga majmu'a sunanta Lokaci Yayi, kuma ga kuɗaɗe da aka dinga tura masa, gashi nan duk wanda ya turo sai ya sa screen, sai ya yi godiya, wani ya sa mana 10,000, wani ya yi kaza. Mun ga yadda Malam Ahmad da iga abin da Dr. Idris ya faɗa, ya yi wa voice note, ya ce to ko in dai wannan abin haka yake da Dr. Idris ya faɗa, a yi maza maza a kirawo wani a dakatar da shi, domin yana can an buɗe group ana ta tara masa kuɗi, ga sunan kuɗaɗen yana ta turowa yana yin godiya. Yanzu tambaya a nan shine, wannan kuɗaɗen da idan ga tarawa na mutane yana karɓa, menene hukuncin su addini? Shi wannan ba kwaran ba ne ba? Me ya halatta masa shi? A cikin jawabansa da muka saurara na farko, ya faɗi cewa shi in an ba su kuɗi ba sa karɓa, sai dai su ce da kai zo ka je ka yi ga abin da za ka yi. Wannan account ɗin da isaka ba nasa ba ne? Ka fito sama kana faɗan wata magana, a ƙarƙashin ƙasa kuma kana saɓanin haka. Wannan alamar munafunci ne fa. A sama kana nuna mu ba ma karɓa, a ƙarƙashin ƙasa kuma kana ba da account number ka buɗe group specifically dan kanka, ka sa masa Lokaci Yayi, wato lokacin yin kuɗin ka yayi kenan. Ai gashi na yanzu baka yi ba kuma lokaci yayi ko, wato lokacin kuɗin ka yayi. To tambayar da muke yi a nan gurin shine, su wannan kuɗaɗen da ka dinga karɓa na hannun mutane, yau da a sama ka zo ka nuna kai baka karɓa, kai baka tambayar mutane kuɗin su, wayannan da ka karɓi nasu kannan gyatuminka ne ko gyatumarka ce ta ba su ajiyar kuɗin? To na farko muna ƙalubalantar ka, wannan kuɗaɗe da aka tura maka a wannan asusu naka, muna son ka zo ka ba mu breakdown na me akai da su, tunda Dr. Idris ya gaya mana cewa shi ya ɗauki ɗawainiyar wannan shari'a, saboda haka maganan an tara kuɗi don ai shari'a babu. To ka zo ka mana bayani me kai da wannan kuɗin. Idan lauya ka turawa, ka mana receipt. Ko me ake da kuɗin sai ka zo ka yi bayanin sa ɗaya bayan ɗaya. Amma muddin baka yi ba, maganar Dr. Idris ta tabbata, you are corrupted. Kai mai cin hanci da rashawa ne, ha'ini ne kai, mugu ne kai, mai ci da ceto ne kai, makaryaci ne kai. Amma ka fito ka yi bayani me aka yi da wannan kuɗin, ka zo ka yi shi dalla dalla, filla filla, kowa ya ji. Sannan kai bayanin me ya halatta maka ka karɓi kuɗin mutane ka sa asusunka, alhali kana aibata wasu da abin da bai ma kai wannan ba. An gina wa mutum markas kana hassada, an gina wani makaranta kana hassada, an gina wa wani aji kana hassada. Shine kai ma ka buɗe group ka samu Lokaci Yayi, ma'ana lokacin yin kuɗin ka yayi, za ka fara damfarar mutane, ba za ka fara tattara kuɗaɗen su. To muna son ka zo kai wannan bayanin. Kuma ina ƙara gaya maka, a gurin Dr. Idris ɗalibansa, title ɗin da ibaka Shine wannan abu guda biyu. Kuma ko a bara ko a tarihinka sai an saka maka wannan, Dr. Idris ya taba sa maka wannan lakabi wanda ya buɗe kofan corruption guda ɗaya, sannan kuma ka zo da ɗabi'a irin ta 'yan bidi'a, ya jarra haka da wannan. Wannan a dunkule ne, ba na son in faɗaɗa magana, a dunkule ne na maka wannan. Ka haɗa jikinka guri guda, ka kama kanka, ka fuskanci abin da yake gabanka na abin da kake yi na karantarwa. Maganan ka koma makaranta ka ci gaba da karatu a gaban malamai, wannan alɓotawi ya ishe ka, alɓotawi ya ishe ka a wannan ɓangaren, ya ishe ka nasiha in kana da hankali, kana da ragowar lokaci har yanzu. Amma ka zauna a gari kaman Bauchi, kaman kai kaɗai ne malami, ko kai kaɗai ne ɗalibi, kai kaɗai ne mai ƙaton baki, ba ka da aiki sai zagin malamai, aibata su, malaman kaza. Kai ga kanan dakta yanzu ya ce da kai mai corruption, maha'inci. Dr. Idris ne ce maka maha'inci. Ka kamun ɗalibin dakta guda ɗaya da dakta ita ba aibata shi, ita ba su kasa da wannan sunan maha'inci, mai buɗe kofan corruption. Kai ne number one, kai ne number one. Akwai jawabai da yawa, wannan ɗaya ne. Akwai wasu labaran, akwai wasu abubuwa, amma ka ba hankali kawai. Shawarar da nake baka, ka daina taɓa mana malamai, ka daina zagin su, ka daina zagin malamanmu. Ina gaya ma, in baka san mutuncinsu ba, mu mun san mutuncinsu. In baka san kimarsu ba, mu mun san kimarsu. Sannan abu na ƙarshe, ƙalubalen da nake maka shine abin da kake ambatan cewa malaman da kake faɗa da su suna yaƙi da Dr. Idris, suna faɗa da tauhidi. To, ka kawo min sakan ɗaya na ɗaya daga cikin waɗannan malaman da kake aibata, kake zagi, wanda ya taɓa ruguza tauhidi. Kawai ka kawo guda ɗaya, ka ce ga wane yana faɗa da tauhidi, gashi shi ka saka, sai a ji tauhidin ya taɓa, sai a ji tauhidin yake yaƙa. Ka ce suna faɗa da tauhidi, insha Allah sai tauhidi yayi, insha Allah sai an ji iyaka na abudu. Kawo inda suka yaƙi iyaka na abudu, kawo guri ɗaya. Ka daina abu kaman kana da motsi a kanka. Muna da malaman da suke tsaye da mu, suke cewa mu fita harkar ko mu daina kula ko mu kaza. Magana su ce take samu ba ma muku komai, muke shiru ko muke zara muku idan muke ƙyale ku. Amma ka ba hankali, ka ba hankali. Duk abin da kake akan idon kowa kake yin sa, kai ne baka sani ba, ana kallon ka sosai. Ka ba hankali. Amma a taƙaice, wannan kawai a taƙaice ne, bana son tsawaita. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.